أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin karatun littafinmu na Fiqhul Wadi, wadda muka saba gabatarwa a duk wannan lokaci, wadda kuma wannan shine karatun ƙarshe a zangon wannan shekarar saboda gabatowar watan Ramadan, wadda a yau muna 29 ne ga watan Sha'aban na shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 17 ga watan biyu na shekara ta 2026 miladiya. Mun fara karatu a cikin babin da yake magana akan masallatai, ahkamul masajid, hukunce-hukuncen masallatai, kowanne masallaci, ta yadda za mu mu'amalanci masallaci, ɗakin Allah kenan. A karatun da ya gabata mun karanto ayoyi da suke nuna lalle masallatai suna da muhimmanci, sannan kuma babu wanda yake lura da su da kuma kulawa da su in ba mumini ba. Duk wanda yake yana da cikar imani, to za ka ga hankalinsa ya karkata ga masallaci akan abin da zai iya. Wani shara zai iya, wani ruwa zai iya kawowa masallaci ya zuba don a yi alwala, wani zai kula da kayan da yake na masallaci ne kar a lalata su, da dai sauran ayyuka daban-daban. Wani kuma babban burinsa ya zo ya zauna ya yi sallah, ya yi karatun Alƙur'ani, ya jira wata sallah. To dukkanin wannan suna daga cikin layin gina masallaci. To sai muka yi alƙawari cewa in Allah ya kai mu sati mai zuwa, yau kenan, za mu tashi akan hadisan da suke magana akan falala da kuma darajar wanda yake kula da masallatai da kuma wanda yake gina masallaci. To za mu fara da hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Malam ya ce wa na Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. Wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce da sahabbai, ku saurara. In aka ce a saurara, kalma ce ta jan hankali da kuma a nutsu a ji me za a faɗa. Annabi ya ce, ba na muku nuni ko in ba ku labari ba akan abin da in ka aikata shi ana goge maka zunubanka gaba ɗaya, ana kankare maka zunubai, sannan kuma a ɗaga darajarka? Sahabbai suka ce, muna buƙatar a gaya mana ya Rasulallah. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, isbaghul wudu alal makarihi wa kasratul khuda ila al masajid wa intizari salati ba'da salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, farkon abin da idan ka yi shi Allah zai kankare maka zunubai ya ɗaga darajarka akwai isbagul wudu, shine kyautata alwala, cika alwala a lokacin da ake kyamar alwalar, musamman lokacin sanyi da lokacin da baka son taɓa ruwa.
A lokacin da kake kyamar ruwan sanyi, kuma aka ce kai alwala, kuma ka tashi musamman ma da asuba, ka tashi kai alwalar kuma ka kyautata alwalar, baka hargutsa ta ba, ka tsaya ka wanke ko ina, ka cuɗa ko ina. Sannan bayan ka kyautata alwala, sai kasaratul khuba ila masjidi, yawan takunka ko masajid, yawan takunka zuwa ga masallaci. Takun da za ka yi idan ka taso daga gidanka zuwa masallaci, to idan ka taka da ƙafar dama za a ɗaga darajarka, takun da za ka yi kuma da ƙafar hagu za a kankare maka zunubanka. Haka za a yi ta yi har ka zo masallaci. Wantizari sala, sannan kuma da zuwa ka zauna ka jira sallah, hima wannan ma ɗaga darajar mutum ake yi. Abinda yanzu gaba ɗaya muka kasa kenan, al'ummar musulmai ta gajiya da wannan abun na ka zo ka zauna ka jira sallah. Yawancin mu gaggawa ta mana yawa, ba ma iya zama mu jira sallah, sai dai sallah ta jira mu. Yawanci sallah ce take jiran mu. Kuma babban abin da aka fi buƙata, so ake ka zo ka zauna, in ka zo ka yi tahiyyatul masjidi, ka gaida masallaci, kai nafilfili kenan, sannan ka zauna ka jira sallah. Wannan jiran sallar shi ma za a ke rubuta maka ladan sallah kake yi, sannan darajar ka ce take ƙara ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce to idan mutum yi wannan, fazalikumur ribatu, fazalikumur ribat, to wannan yayi abin da ake nufi da ribat. Menene ribadi ne? Shine gadi na iyakar ƙasa, musamman ma ta musulmi. Duk wanda ya zo ya zauna a masallaci ya jira sallah, ya bayan ya kyautata alwalarsa, iyo taku ya zo ya zauna, to tamkar ya kwana ne yana gadin iyakar musulmai kar a yi musu farmaki. Shi ko wanda yake yana yin irin wannan aikin na gadin iyakar musulmai, ya tarewa musulmai iyakarsu don kar a zo a cutar da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ribaɗi na kwana ɗaya da dare ɗaya, yaumin walaila kenan, to ya fi alkhairi akan tsayuwa ta shekara guda da kuma azumin yini, azumin shekara guda hima. Kaga kenan ribaɗi yana da matuƙar daraja. To aka ce idan ka zo ka zauna a masallaci ka jira sallah, kamar ka yi ribaɗi ɗin ne. Saboda haka yana ɗaukaka daraja. Hadisi ne na Muslim da kuma Imam Tirmidhi suka rawaito. Sannan malam ya ce wa ja'a fil hadisi sahih alladhi yarwihi al-Bukhari wa Muslim, ya zo a cikin hadisai ingantattu wadda Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin da yake magana an sab'ati alladhina yadhilluhumullahu yawmal qiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu kenan, akan mutane guda bakwai da Allah Maɗaukakin sarki zai sanya su a wata inuwa wacce ba wata inuwa a ranar alƙiyama in ba wannan inuwar ba. To a ciki an ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, akwai mutumin da zuciyarsa ta ɗamfari ne da masallaci. Mutane ne guda bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo su, ya ce suna a ranar alƙiyama suna inuwar al'arshi, inuwar da babu wata inuwa in ba wannan inuwar ba. Na farko akwai shugaba adali, imamun adilun, yana daga ciki. Na biyu akwai mutane biyun da suka haɗu suka ƙulla soyayya don Allah, kawai Allah suka nufata ba duniya ba. Akwai kuma wanda mace ma'abociyar kyau da kuma nasaba ta buƙace shi da ya lalata da ita, ya ce yana ya ce tsoron Allah yake ji. Akwai kuma mutumin da zuciyarsa ta ɗamfara da masallaci. To sauran sun kwanta mun, amma muna cikin tafiya in Allah da za mu ci karo da hadisin. To shi ma malam sai ya ɗauko muhallin shahid ɗin, Yace wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ta ɗamfara da masallaci. Yawa akwai matashin da ya rayu fi dinillahi, cikin addinin Allah. Kawai tun da ka taso kana matashi babu abin da kake sai hakar addini. To wannan shi ma yana cikin inuwar al'arshi. Sannan kuma sai wanda ya haddace alƙur'ani mai girma. Ma da ta ƙur'ani su ma suna cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Saboda haka akwai mai kula masallaci shi ma. To malam ya ce wa ta'allaqul qalbi bil masajid ma'anahu hubbuha. Abinda ake nufi da mutum ya ɗamfara zuciyarsa a masallaci shine kawai ƙaunar masallacin. Ya zamto ka ji a ranka duk inda masallaci yake kana ƙaunarsa, kamar yadda Allah yake ƙaunar duk gurbin masallaci. Kawai duk inda ka ga masallaci zaka ji ranka yayi daɗi. To ka allaka zuciyarka da masallaci, ka rataye zuciyarka da masallaci kenan. Sannan na daga cikin rataye zuciya da masallaci shine kawai kullun jiranka a kira sallah ka zo kai sallah. Malam ya ce fa idza tamakkana hubbuha min qalbihi ishama fi bina'iha. Yace to kaga idan dai har zuciyar mutum ta wato ɗamfaru da san masallaci, to abu ne mai sauƙi ma ya gina. Shine ishama fi bina'iha bi malihi wa nafsihi wa amali ala siyanatiha. Yace to kaga kenan abu ne mai sauƙi ya gina shi da dukiyarsa, ko ya gina shi da karan kansa, ko kuma ya zamto yana aiki wajen tsaftace masallaci. Wa Hafiz ala nazafatiha kenan, wajen kiyaye tsafta, zai zamto su ne na gaba gaba wajen kiyaye tsaftar masallaci. Shine malamai masu hikima suka ce duk garin da ka je ka, in dai ka leƙa ka ga masallacinsu gaba ɗaya duku-duku, ka leƙa bangon masallaci ka gan shi duk wannan yanar gizo-gizo, duk gidan tautau, shimfiɗar masallacin ƙura. To suka ce to zuciyar waɗannan mutanen garin sun ma san akwai ƙura a cikinta. Saboda haka ta yadda za ka auna al'ummar unguwa ko al'ummar gari shine ka ga masallacin su fes tsab da shi, sun gyara shi, suna tsaftace shi. Wannan kuma mu a ƙasar Hausa abu ne wanda yake mai wahala gaskiya, gyara masallaci ba. Kawai waɗansu magani suke a share masallacin ma a tsaftace shi kawai wani abu ne ma na daban. Kawai daga ka zo zaka gyara masallaci ka share, ca za a ce kawai izala ce, wai sai wai sharar masallaci ma izala ce. Wai a tsaftace a gan shi fes, a sa masa turaren wuta ko tsintsiyar ƙamshi yake ƙamshi, kawai wannan man aka yi an yi izala kawai. Saboda tsabar wato jahilci ya mana katutu, ya mana kanta a zuci a zukatanmu. Saboda haka duk al'ummar da ba sa gyara masallaci, Allah ba zai taɓa gyara zukatansu ba. Zuciyarsu za ta zamto kullum cikin kunci da damuwa, saboda ba gyara ɗakin Allah ba. Mun taɓa zuwa wani gari ɗaurin aure muka je na abokinmu, kawai muka ga masallaci araha araha, muka ga za mu yi sallah. Muka ga masallacin, muna shiga muka ga masallacin dama na ƙasa ne, rufin sarabi ya zube, tun ba ƙwaya ɗaya ce ta ragu, an jera zara, ga leda nan racece ta zubo. Muka idar da sallah muka ce yanzu fa mutanen unguwan nan ko mutanen garin nan kowa ɗakinsa yana nan fesa a gyare, amma kun zo kun bar ɗakin Allah a haka. Muka yi musu nasiha muka ce ku ji tsoron Allah, ku gyara ɗakin Allah. To saboda haka gina masallaci da gyara shi da tsaftace shi na daga cikin nuna ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙauna ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka duk wanda zuciyarsa take son masallaci, to zuciyarsa za ta so ginawa, kuma duk inda ka ga ana ginawa za ka so kai ma ka sa ƙarfinka ko wata shawararka. Wa aktsaru min al-masha ilaiha wal julus fiha ibtiga mardati rabbih wa ta'aman fi thawabihi. Yace to kaga idan mutum yana son masallaci, za ga kullum yana yawaita tafiye-tafiyensa zuwa ga masallaci. Duk inda ka gan shi a hanyar masallaci yake, duk inda kaga ya zauna a masallaci zai zauna hankalinsa zai fi kwanciya, domin neman yardar Allah madaukakin sarki da kuma kwaɗayin lada a gurin Allah.
Shine malam ya ce hadha wala yanbaghi ala al-abdi an yabkhala bi ayi juhudin fi bina'i masjidi tuqamu salata fihi. Yace to kaga kenan wannan in haka ne bai dace ba kenan ga bawa ya zamto yayi rowa ta kowanne hanya, ta kowanne ƙoƙari nasa wajen gina masallaci. Kada kai rowa in dai za a gina masallaci, masallacin da al'umma suke tsayuwa su sallah a ciki. To matuƙar abu ya taso an ce za a gina, to yi ƙoƙari kai ma ka sa taka gudunmawar. In ku an gina ana neman wani tallafi ko taimako na gyara shi da ci gaba da kula da shi, to kada kai ƙasa a gwiwa wajen ganin kai ma ka sa naka tallafin. Malam ya ce fa mahama kana al-jahdu qalilan fa innal jazaa alaihi min Allah kabirun. Yace ko yaya ka saka ƙoƙarinka, ko mun ƙanƙantar abin da ka bayar, ko mun ƙanƙantar abin da kai da ƙarfinka, to wannan abin zai zama to a gurin Allah subhanahu wata'ala sakamako ne mai girman gaske. Saboda haka karkare na abin da zaka yi. Ana gina masallaci an ce ana neman taimako, sai kaga wani ya ba da 20,000, kai kuma ₦20 ce da kai ka ɗauko ka bayar. Wannan ne arzikinka kai, ita ce arzikinka. Kuma in ka sake sai ka fi mai 20,000 ɗin samun lada. Wataƙila shi yayi ne bisa alfahari dan a ce a'a wannan oga ne yana da kuɗi. Kai kuma sai ka duba ka duba baka da komai sai 20 ka ɗauko ka bayar da kyakkyawan niyya. To kyakkyawan niyya ita ce take gina kowanne aiki na alkhairi. Mun dai ka zanto da tsarkakakkiyar niyya, komai ƙanƙantar abin da ka kawo Allah madaukakin sarki zai karɓa kuma zai baka lada akan abin da kai. Kana ganin sa dan kaɗan, a gurin Allah madaukakin sarki kuma abu ne babba. Malam ya ce wa qad balagha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi fadli bina'il masajid. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai makura wajen bayani akan falalar gina masallatai. Shine har ma annabi ya ce man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci domin Allah, yana neman yardar Allah, to Allah madaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Saboda haka kamar yadda muka faɗi ma'anar gini dai, kowa ya san ma'anar ginawar. Tsaftacewa da kula da hihima na cikin gini. Hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita kuma tace man Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man bana masjidan, ci duk wanda ya gina masallaci, la yuridu bihi riya'an, ba ya gina ne dan a gani ba, wala sum'atun, sannan ba ya gina dan aji a ce wani ne yayi ba, bana Allahu lahu baitan fil janna. To saboda ginin wannan masallacin Allah zai gina masa gida a aljanna. Imam Tabarani ne ya rawaito hadisin. Saboda haka malam ya ce kaga wannan hadisan da aka faɗa ya kamata ya kwaɗaitar da musulmi akan kowanne aiki da zai yi, ya zamto a ce a rayuwarsa dai yana da hannun jari wajen gina masallaci, ya zamto kuma abu ne cikin sauƙi a rayuwarsa, ba abu ne mai wahala ba. Sannan kuma ana buƙatar idan mutum zai gina to ya zamto kuɗin na halal ne. Shi ne idan za ka gina masallaci ya zamto malun halalun, dukiya ce ta halal. Ka yi koyi da larabawan jahiliya tun kafin zuwa musulunci, lokacin da za su sabunta ginin Ka'aba, gidauniya suka yi, suka tara kuɗi, amma sun sa wa kansu sharaɗi, suna so a gina Ka'aba ne da kuɗin halal. Duk wanda ya san kuɗin da zai kawo na haramun ne, in ya kawo ma ba a so. Na halal wanda kai aiki da ƙarfinka ka samu aka biya ka, halal ɗinka ne wannan. Ko kai noma a gonarka ka sai da amfanin gonar, to hi ake tattarawa, da hi aka tattara aka sabunta ginin Ka'aba. To shi ma ana so idan mutum zai gina masallaci ana buƙatar ya zamto kuɗin ne na halal. Malam ya ce fa inna sadaqati min al-mali, fa inna sadaqa Min al-mal haram la tasihu wa la tuqbal. Ce domin yin sadaka da kuɗin haramun to bata ma inganta ba, sannan ba karɓaɓɓiya ba ce ba. Kai ne ka je ka iyo sata, da ka iyo sata kuma sai ka zo kake yin sadaka da kuɗin sata, to ɓatacciya ce sadakar ma, baɗalat dama. Wannan sadakar taka dama ɓata baɗilatun, ɓatacciya ce, domin dama kuɗin sata ne ka zo kuma kai sadaka. Su dai waɗanda ka bai sun ci, amma kai ne da hisabi, kai za a tambaya. Duk wanda ka baiwa ya ci banza, amma kai kuma za a tambaye ka, sannan bata ma karɓu ba. Saboda haka ƙalubale ga duk masu madafin iko, 'yan siyasa, kai ta jijiyar kuɗin mutane, sai a ji ka ka gina masallaci a can, ka gina a can, ka gina a can, ka yi wannan alkhairi, ka yi wancan alkhairi, amma fa duk kuɗin na sata ne. Wallahi a banza, Allah baya so, domin ƙazanta ce. Saboda haka ya zama wajibi ka tsarkake dukiyarka. Malam ya ce wa kama yajibu tanzihil masajid, kaman yanda ya zama wajibi a tsaftace masallatai anin najasat wal qadarat, da dukkan wani datti da wata ƙazanta, yajibu tanzihuha an kulli dirhamin ata bi tariqin ghairi mashru'in. To ya zama wajibi a tsarkake duk wata dukiyarsa, kuɗin da za a gina wata ta biyo ba ta hanyar shari'a ba. Hatta walau wada'a hadha dirham fi bina'i dawratil miyah mulahaqati bihi. Yace ko da ko wannan kuɗin da zaka saka zaka gina rijiyar da za a ke ɗiban ruwa ne a masallacin, ƙololuwa kenan, a ce rijiya zaka gina wacce za a ke ɗiban ruwa, ko zaka gina ban ɗakin da za a ke amfani da shi, to lalle ana buƙatar ka yi da dukiyar halal. Li'anna al-muslimina yatatahharuna fiha, saboda ai musulmai ne za su ke yin tsarki da shi. To saboda haka tunda musulmai ne za su ke yin ɗahara da wannan ruwan da zaka gina a kusa da masallaci ko zaka samar a kusa da masallaci, to a tabbatar da cewa ya samu karbuwa, ya samu tantancewa a gurin shari'ar musulunci, ya zamto halal ne. Saboda haka gaskiya masu hannu da shuni waɗanda suke da sha'awar gina masallatai su tsarkake niyyarsu, su tabbatar da cewa abin da suka samo za su gina wannan masallacin da shi, ko kuma za su yi duk wani aiki na alkhairi, su tabbatar da cewa na halal ne. In ka san ba na halal ba ne, Allah ba zai taɓa ma karɓa ba. Wannan shine akan falalar gina masallatai. In Allah ya kai mu kuma a karatuttuka na gaba na bayan sallah, a nan kuma za a ji bayani akan farkon masallatan da aka fara ginawa a duniya da kuma darajojin masallatan. Amma a yanzu in Allah yadda za mu ɗaure jalalai mu rufe kuma sai bayan sallah da yardar Allah. Allah ya ba mu ladan abin da muka gabatar a tsawon wannan shekarar har zuwa yanzu. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Jan hankali dangane da ganin wata, wadda yau ne duban fari, yau za a yi duban fari in Allah yadda, kamar yadda hukumomi suka tabbatar. To saboda haka ƙarin jan hankali da kuma tabbatarwa ne, duk lokacin da kai a matsayinka na musulmi wanda kake bin shari'a ta musulunci, in dai har aka baka labari cewa an gani, to ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah ka ɗauki azumi, domin ƙin ɗaukar ka, ka ce kai baka gani ba, ba za ka ɗauka ba, to shatile musulunci ne wannan. Ka ce a ai ni ban gani ba, to wannan ka taɗe musulunci kenan, ka shatile. Ka zamto cikin al'ummar musulmai cikin haɗin kai ta yadda za a ɗau azumin nan gaba ɗaya a sauke shi gaba ɗaya. Kuma izina tana ta faruwa duk shekara. Idan aka ce an ga wata, duk wanda ba su ɗauka ba washe gari su ga watan kuma ɓaro-ɓaro har wajen isha wata bai faɗi ba. To kai kanka ka tabbatar da cewa watan da ya kama a wannan ranar zai wahala ya in ya wuce magariba ma ya yi ƙoƙari. Kai in ya kai magariba ma ya yi ƙoƙari, in dai wata a rannan ya kama zai wahala ya kai magariba ma sosai. To amma ka ga wata an ce yau ya kama, amma ka ga wata har isha bai ɓace ba.
Kuma ka ga mutanen garin har yaro ƙarami ma duk ya gani, kuma ka ce yau ya kama. To a ƙa'idar watan musulunci, kamar yadda malaman falaki suka tabbatar da cewa in dai watan gaske ne na Allah ne, to in ya kama a ran da ya kama zai wahala a samu a gari ma gaba ɗaya zai wahala a samu mutum 10 su gan shi, sai ɗai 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 ƙalilan ne suke ganin sa. Saboda haka inda dai Allah madaukakin sarki ya yi mu a matsayin musulmai masu bin doka, waɗanda muke da shugabanni masu yin ƙoƙari wajen tabbatar da cewa duk wanda ya ce ya gani za su tantance shi, sai fa ya rantse da Qur'ani fa, kowaye in ya ce ya ga watan nan sai ya rantse. To shi mutumin da ya ce ya gani, menene ribarsa ne ya zo ya ce ya gani kuma a sa a ɗauki azumi? Me ribarsa? Kawai haka mutum zai zo zauna ya ƙirƙiro ce ya gani ne dan a ɗau azumi? To wacce riba ya samu? Saboda haka ya kamata mu zamto wayayyu, mu zamto kawai a faɗake muke, kawai daga an ce mana an gani mu yadda cewa an gani. Saboda haka in dai an samu labarin ganin wata yau, to gobe ka tashi da azumi kawai, ka ƙulla niyya, kowa ya kwana da niyyarsa. Ana buƙatar a kwana da niyyar azumi. Kada ka ce ai kai baka ma san an gani ba, amma da ka ji ana tahi ana sahur sai ka tashi kai sahur ɗinka. To wannan azumin naka na wannan ranar da sai dai ka riƙe baki, amma babu shi. Shi azumin farilla na Ramadana ba a ɗaura niyyarsa a yayin da za a yi sahur, sai ka kwana da niyyarsa, ka kwana da ita. Azumin nafila ne ake tahi da shi da safen nan ma in baka karya ba, an ɓata ma rai a gida, an ƙi maka ɗan abin karya, sai ka ce to ni azumi ma kawai nake yi. Kaga tunda azumi kake ba za ka kawo abinci rana da wuri ba kenan, sai ka gasa su, wace to azumi ma nake. To wannan na nafila ne ya halatta. Amma in dai azumi ne na Ramadana, to ana buƙatar ka kwana da niyyar ka tun da daddare, ka tabbatar da cewa gobe kana da sa ran in dai an samu labarin ganin wata za ka ɗau azumi. To kar ka irin wannan abun da ai ni kawai ban ma san an gani ba, ma ji ne ana ta bubbugawa an ce an gani kawai na ɗauko ni wallahi. To wannan ba burgewa ba ce ba. Saboda haka ka kwana da niyyar ka, shine za ka tashi da azumin ka, ka yi hilami lafiya, niyyar ka ta tabbata. Kuma ba wai wani abu za ka faɗa ba a niyyar ba, kawai a zuciyarka za ka ƙudurta cewa kawai in dai an ce an gani, in ka tashi za ka ɗau azumi kawai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.